Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana. Masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Za ku kalli takaitattun labaran gidan talabijin na Mujallar Matashiya. A yau dai muna Lahadi 21 ga watan Rajab, shekara 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 12 ga watan Fabrairun shekarar 2023 miladiya. Babbar Kotun Ƙoli ta Najeriya ta gargaɗi masu sukar ta game da hukuncin da ta yanke wanda ya baiwa shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Ahmad Lawan, da Sanata Godswill Akpabio nasara a matsayin halastattun 'yan takara a jam'iyyar APC. Kotun Ƙolin dai ta kuma umarci hukumar zaɓe INEC da ta amince da sunayen sanatocin a matsayin 'yan takarkaru a babban zaɓe da ke tafe ranar 25 ga watan Fabrairu da muke ciki. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya kafa kwamiti mai ɗauke da mambobi 13 da zai gudanar da bincike kan kisan 'yan ƙungiyar sa kai sama da 100 da aka yi a wasu garuruwan ƙananan hukumomin Kankara da Bakori a jihar ta Katsina. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na gwamnan Al'amin Isa ya aike wa manema labarai a jiya Asabar, ya ce an sa ran wato ya ce ana sa ran kwamitin ƙarƙashin jagorancin Honorable Justice AB Abdullahi zai gudanar da bincike domin gano abin da ya haddasa kashe-kashen. A nan kuma za ku ji cewa gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya bayar da umarnin kama duk wani wanda ya ƙi karɓar tsoffin kuɗi a faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin bikin rantsar da sababbin alƙalan kotunan shari'a da kuma sabbin mashawarta a gwamnatinsa, inda ya ce ci gaba da karɓar tsaffin kuɗin na nan daram har zuwa lokacin da kotu ta yanke hukunci kan ƙararrakin da aka shiga gabanta dangane da al'amarin. Gwamnan jihar Neja, wato gwamnatin jihar Neja ta shigar da gwamnatin tarayyar Najeriya ƙara gaban babbar kotun ƙasa kan batun canja fasalin kuɗi da Babban Bankin Najeriya CBN ya yi. Wannan jawabi ya fito ne a wata sanarwa da kwamishinan shari'a na jihar, wato na jihar, Nasara Dan Malam ya fitar a jiya Asabar a Minna, babban birnin jihar Niger. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Turkiyya ta nemi tallafin kayan jin ƙai daga Najeriya ga waɗanda girgizar ƙasar ta shafa a ƙasar, wanda ya haddasa rasuwar mutane sama da 24,000. Ofishin jakadancin Turkiyya a Najeriya ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da aka raba wa manema labarai a babban birnin tarayyar Abuja. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, da taimakon yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir, nake cewa wassalamu alaikum.